Shi Zubair bin al-Awwam, lokacin da yana shekara 14, shine awwalu man sanna sayfuhu fil Islam, farkon wanda ya fara zara takobi a musulunci shine biyadi Muhammadin Rasulillah. Ya ilahi, sallu wa sallim ala sahibal buraqi, sallu wa sallim ala sahibal mi'raji, sallu wa sallim ala sahibal isra'i, sallu wa sallim ala sahibul qadari zul qadari, sallu wa sallim ala zul muqamatil aliyya Muhammad al Ali man rafa'atahu fawqa al marfu'ati, huwa الرافع وهو المرفوع دائما. محمد فعل الحمد وهو الحامد وهو محمود وهو أمجد وهو ممجد وهو مجيد وهو أحيد وهو وتد وهو فرد وهو صمد، هو محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم. هذا يا ربي أسألك أن تصلي عليه. يا إلهي، لا شريك لك يا الله، وكيف يكون لك شريك؟ كيف يكون لك شريك؟ أنت الوحيد، بل أنت واحد، الأحد الصمد الفرد، أنت الذي خلقت حبيبي محمد، وكيف نجد مثيل محمد رسول الله؟ ليس له شبيه وليس له نظير وليس له ند وليس له كفء، بل هو محمد، بل هو مزمل، بل هو مدثر، بل هو قائد، بل هو مرشد. محمد رسول الله صلى الله تعالى عليه وعلى آله وأصحابه وسلم. اللهم صل عليه لما صار قائما، اللهم صل عليه لما صار ساجدا، اللهم صل وسلم عليه لما صار راكعا، اللهم صل وسلم عليه لما صار قائلا، اللهم صل وسلم عليه لما صار قارئا. محمد الحبيب المحبب الذي نحبه غاية الحب، محمد رسول الله صلى الله تعالى عليه وعلى آله الطيبين الطاهرين وعلى أصحابه الكرام وعلينا معهم أجمعين. لا إله إلا أنت سبحانك إنا كنا من الظالمين. ‘Yan uwa masoya Annabi, tsira da amincin Allah gaba ɗaya sun tike sun tabbata ga mafificin Annabi ƙololuwa mai mafificiyar daraja, annabin da ba shi da kini a halitta, fifitacce wanda Allah ya girmama da irin girmansa, mai matsayi irin matsayinsa, mai isa irin isarsa, wanda ko hauka baya cewa ga misalinsa, tabbataccen annabi wanda Allah ya girmama saman duk masu girma. Duk girman ka kana ƙasan Annabi, duk darajar ka kana ƙasan Annabi, duk muƙamin ka kana ƙasan Annabi, duk mulkin ka yana ƙasan Annabi. Annabi shine ƙololuwa, daga shi sai dai sama, saman ko shine Allah. Babu wani gaban Annabi sai Allah. Duk da kadarin fama a ba maka kalkun fauqakan lahu wal baraya wara'u. Ka tara girma ya Rasulullahi, gaban ka babu abun girma, babu abun halitta, sai dai mahalicci Allah ne kadai ya girme maka. Allah ne kadai samanka, Allah ne kadai oganka, Allah ne kadai sarkinka. Wanda ba Allah ba yana ƙarƙashin kafanka. Shi yasa Shehul Islam yake gaya mana, wa kullu kabirin indahu lasagiru. Duk girman mai girma gaban Annabi dan kankani ne. To ina ma mai girma gaban manzon Allah? Wane ne mai matsayi gaban Annabi? Wane ne mai isa gaban Annabi? Shi kadai in ya tafi to.
To sai dai a ce a dawo lafiya, ba a cewa ga ɗan rakiya dan ya je inda Allah yake. Wa ya je? Allah ya ba shi Qur'ani, bayan sa waye ba? Shi zai buɗe aljanna, bayan sa wa kaji zai buɗe? Shi zai tashi da liwa'ul hamdu, wa zai tashi ko da ɗan kwalin matarsa? Shi kadai ne mai rawani, wa ke hula ko alkiyama? Shi kadai limamin mala'iku, wa kaji ya ja sallah? Shi kadai limamin manzanni, wa ne ne sarkin su? Shi kadai annabawa sun biyo bayan da shi, wa ya riƙe? Fitaccen annabi saman kowa, kai burge ni kake Muhammadu, sai daga ko ina kai ne a gaba. Wai in zauna ko in tashi, ta ina zan faɗe ka dan Abdullahi? Ka tara girma, ka tara isa, ko ina kai ke mulki, a samu kamar ka ne babu, misalin ka ne babu, irin ka ne babu, na gudan ka ne babu. Kai kadai Allah ke ƙauna, kai kadai Allah ya fifita. Na ji kowa Allah ya saka bayan ka, in ka tun karowa yake ƙara motsi, gashi kai faɗa wa ya ƙara furci. Kai kadai masani mai kul da kul. In ka ji Allah ya ce kul, ta manzon Allah ce. In ka ji kul da bayani kuma annabi ba ne. Sai Allah ya ce kul, sai ya ce huwallahu ahad. Kul, sai ya ce a'udhu bi rabbil falaq. Kul, sai ya ce a'udhu bi rabbin nas. Kai ka san me Allah ya tike a gaba. La ilaha illallah. Eh, ita kadai wannan sai ta sa na ji daɗi. La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Ban ji kuna ce mun Musa Rasulullahi ba, ban ji kun ce Isa Rasulullahi ba, ban ji kun ce Ibrahim Rasulullahi ba. To in kuka faɗa kun yi ƙarya? Ba ƙarya ba ne, amma ba a isa faɗa ba in ga annabi. La ilaha illallah Muhammadu Rasulullah, dole a fari kuma a yi kurum.
Muhammadu Rasulullah.
Bayan ka sai kuma wa? Da kai ake shiga, kai da wa ka shiga? Da kai ake samu, kai da wa ka samu? Da kai ake hawa, kai wa ka riƙe ka hau? Kai ake faɗi Allah ya kula, kai wa ka riƙe Allah ya kula ka? Kai wai wa ka ji Allah na wa salati? Wa ka ji Allah na zubowa zubar gadon girma da mukami? Wane ne mai karan kaulasa? Ka ji Allah yana inna ka fainaka wallahu ya asmuka la amruka alam nashrah laka kuma sadaraka wa wada'ana anka kuma wizraka allazi ankaza kuma zaharaka wa rafa'ana laka kuma zikraka. Me inna safainaka, me wallahu ya asmuka, me la amruka, me alam nashrah laka, me alam tara kaifa Muhammadur Rasulullah. Ai tun da na ga Allah ya ce kai ne a gaba, sai na ce da ni mace ne da dai kuna wa ina matan ne. Na gode. A'a, ya ba za mu yi guda ba bayan gwaninmu ya fi gwanin kowa? Ya ba za mu ji daɗi ba bayan mai cetonmu shi ne maceci?
Muhammadu Rasulullah.
Ya ba za mu yi alfahari ba bayan na ga har manzannin suna bayan nawa? Ya ba zan taka da takama ba bayan na ga tawuna gwanin tashi Allah yake? Sai ka ji Allah har rarrashin sa yake yana ɗaha ya mai wani daddaɗan suna. Ma anzalna alaikal qur'ana litashqa. Ai qur'anin ma ba dan ka sha wahala ya zo ba. Kai ko an ce kai ta bauta wa abu da rabbaka ta ya ce ka yaqini, ita bauta har sai ka mutu. Shi ko an ce ya bari, ya bari. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wa kaji kamar wannan mai zubin girma irin ka Allah ya ƙare a ina? To jiya ta zo da kamar annabi ne? Jiya ka ji labarin irin annabi ne? Yau kana jin za ta zo da irin manzon Allah ne? Ya kuma labarin gobe? Ka ji labarin irin annabi zai zo? A id nazaran fil kalki ta'lam bi annahu ka Ahmad lan yunsha wala huwa yunsha. Ka ƙara kallon ka cikin halitta, za ka san irin annabi fa Allah bai ba, kuma irin annabi fa Allah ba zai ba. A ina za a samu misalin ka? An kare daga kanka ya Muhammadu Rasulullah. Sai in rasa me zan faɗi, in rasa ta ina zan fara. Gashi al'umma ce ta taru ba don kowa ba sai don wannan guda ɗaya, farin balarabe, abin ƙaunar zukatanmu. Ba abin da ya tara wannan bayan sai ƙaunar ka ya Muhammadu Rasulullah. Mazan su Da mata sun zo sun tsaya, so suke kawai su ji an faɗe ka. Girma da darajar ka suke buƙata su saurara. Ya Rasulullahi, ga sunan suna ƙaunarka. Ban san me zan faɗa musu ba. Wai in gaya musu kai ne a tsaye, ko in gaya musu kai lokacin da ka zauna? Ya zan ba su labarin ka? In ba su labari lokacin da Allah ya gayyace ka, ko in ba su labarin lokacin da ka zo cikin mu, ya Muhammadu Rasulullah? Wai lokacin da kake cikin sahabbanka za mu tattauna da su, ko lokacin da kake cikin iyalanka? A ina zan ba su labarin ka? Na ga ko ina kai sarki ne, ka cika ko ina. Gabas kai ne jagora, kudu kai ne jagora, yamma kai ne jagora, arewa kai ne jagora. Na ga an je har fadar Allah kai aka sa a gaba. Wasare shukkul hujuba dole muzahimin, in Shehu Ibrahim ya ce sai annabi ya tafi yana keta hijabai, babu ɗan rakiya. Wa zai raka shi? Bayan yanayin tsarin jikin halittar annabi kawai Allah ya halittar wannan gurin. Wai sai je duk halittar da ba manzon Allah ba bata isa zuwa wannan gurin ba, bata isa ba. Ya wuce kowa, ya bar kowa, ya bar kowa. Gashi nan ya tafi, Allah ya girmama shi, ya ce subhana, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Subhanallazi, sarki ya tabbata ga ubangijin nan wanda allazi asare bi abdihi, wanda ya tafi da bawansa. Ina ya tafi da shi? Min al-masjid al-haram, tun daga masallacin harami, ila al-masjid al-aqsa alladhi barakna hawlahu linuriyahu min ayatina innahu huwa samiul basir. Wa ya ce a bacci annabi ya Isra'i? Ga Allah na cewa innahu huwa samiul basir, yana ji yana gani aka yi Isra'i.
Allah ƙara lafiya.
Kai, yana bacci, yana bacci. Yan sallar ma bacci aka karɓo ba ita? Ita sallar da kake yanzu a bacci aka karɓo ba ita? Eh, duk sallar da ya ja manzanni da annabawa sallah da a bacci ne? Haba alaji, a ƙyale mai girma da girmansa, a ban masa kayansa ko? To ba na annabi ba ne? Ai na annabi ne, dole a ban masa. Ai Allah ya ce la tudrikuhul absar wa huwa yudrikul absar wa huwa al-latiful kabir. Shi gani baya idrakin Allah, sai dai Allah ya riski gani. Akwai bambanci da annazaratu da al-idraku. Akwai bambanci da annazara da al-idrak. In aka ce idrak, adraka haza, adrakahu, ya riske shi, ma'ana ai a haɗahu, ya kewaye shi, min awwalihi ila ya'ihi, daga farkonsa zuwa ya'un ɗinsa. Allah ya sa kun gane. In aka ce idraki shine in ka kalli wannan abun, ka kalle shi jumlatan, dukkaninsa, ka ga baya, ka ga gaba, ka ga sama ga ƙasa, shine ka riski wannan abun, ma'ana ka gan shi, ka gane. To al-idraku, wannan abun ba a yi wa Allah. Ina ba ta gane. La yudrikuhul absar, al absarul basira, al absar gannai, gannai jam'i ne na albasar, al absar gannai, la tudrikuhu, ba sa riska, ba sa kewaye Allah. Wai wannan gannan nasuwa har da sa Alhaji Annabi Muhammad, eh, har da su manzo Allah, eh, sai ce a abba tumaru lahu alama yara. Wai shi jayayya ma kuke da shi akan abin da ya gani? Eh, ya ce ra'a rabbahu haqqan bi ainin wa surati. Lallai annabi ya ga ubangijinsa, wannan magana gaskiya ce. Bi ainin, da wani irin ido, wa suratin, da wata iri sun ya ce wa kullu siwa haza, duk maganar da ba wannan ba, wara a wara'i, ya ce ka jefa ta baya, ba zancen ta ake ba.
Wa ake gwadawa da shi? Eh, wa ake gwadawa da shi? Bai fi kowa ƙarfi ba? Eh, ko ba kwa ji ne? Bai fi kowa ƙarfi ba? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Annabi bai fi kowa ƙarfi ba? Wa kaji ya taɓa taka dutse ya lotsa shi banda Muhammadu Rasulullahi?
Ku ci gaba da bibiyar mu a wannan tasha tamu mai suna La Uzra Online TV domin sauraron daɗaɗɗen shirye-shiryenmu masu nuna isa da girman Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ƙarƙashin jagorancin Saidi Malam Babangida La Uzra illa Uzra Muhammadu Rasulullahi. Mun gode.